Farko dai Allah tarfa mana albarkacin su ruwanullahi alaihim. Munasaba ce ran 17 ga watan Ramadan aka yi yaƙin Badar, shine yawmul furqani kenan, wanda aka samu bambanci na abin da duniya ta sani. Abin da duniya ta sani, in dai za a yi yaƙi, wanda ya fi yawan soja, ya fi ƙarfin makami shine da nasara. Amma Badar sai ta canja wannan. Wanda ya fi yawan mutane, ya fi makami, ba shi nasara ba. Marar yawa marar makami shi nasara, saboda manufar take zukatansu ba irin ta wacan bace. Shine yawmul furqan. Allah ya canja, ya bambanta duniya yadda take caga akan manufa ake tafiya, to shi suka samu wannan nasara. Amma lafiyayyu ne fa masu ƙarfi ƙwarai kuwa, domin dawaki, ka san masu hawa doki a yanzu, duk wanda yake harkar doki ya fi sanya ya amfuɗa da godiya macen doki, saboda ta fi sauƙi. Amma namijin doki yana cin abinci ne ƙoƙarin kashe mai shi, ba shi da daɗi. Amma su can damiru wanda aka kai shi wajen gari aka zaunar da shi aka dinka ba shi abinci ba dare ba rana, ya ci ya ci ya ci, ba dokin da ake cusa ba. Da masu saman dawaki sun san da ake cusa ba doki ba ne, wanda ake ba shi abu sosai. Sannan in ya gama kuma a da su cikin gari a ajiye su a rana sai sun kwan 40, kitsan ya gama narke, yadda kan ka taba jikinsa yadda ka san gwafa haka yake kakkarfa ne, amma suka wasu sarrafa shi da suke so. To amma dalili ɗaya ne, ba irinmu ba ne. Mu muna rayuwa don mu ci abinci, matsalar mu kenan. Su kuma suna cin abinci don su rayu. Shine bambanci kura. Ha, wanda yake rayuwa don ya ci abinci a irinmu ne. Kullum ka buɗe talabijin da rediyo ka ta ganin abubuwa iri-iri, taɓa-taɓa nan, haɗa wannan haɗa wancan, kullum tallan wani abin sha, tallan abin falawa, tallan wani abinci, kowa akan haka yake, abin da harshen sa ji daɗi shi kenan. Su kuwa suna cin abinci ne don su raye su abin da aka kawo su duniya su. Shine kur. Shine. Ina ga watakila ko goben Allah ya kai mu in ɗauko nema hoton sarkin Kano Alo da Sanagwa Matse, ka ga su ma harba a ga hotonsu, ka ga shekarunsu, ka ga lokacin da turawa suka zo irin shekarunsu wa'annan, in a yanzu ne da sanda mutum zai dinga dogarawa yana tashi da kyar, amma su ne manyan jarumai wanda aka yi kare jini biri jini da su tara. Muna magana a jami'a, wani profesa ce maka san bambancinsu da mu, su suna cin abinci ne don su rayu, mu ko nan muna rayuwa don mu ci abinci. Mai rayuwa don ya ci abinci ba ka same shi da ƙarfi ba, ba za ka same shi da manufa ba, saboda kansa kurin yake so. Rago ne laɓo-laɓo kuma a lanƙosa, wanda aka ce ga ruwa ya ce a kirɓa mu, waye masa kauri da yawa. To da irinsa ne yanzu. Amma wa'yancan suna cin abinci ne don su rayu su yi aiki. Jiya yana ga yara a gida ake ce musu a yanzu wa zai ci ɗan garbe? Ɗan garbe. In za a yi aiki haka ake da damana, in za a je gona ɗan Garba ake ci. Gero za a samu a sa shi a dutsen nika a barza, a bushe shi, a zuba shi a ƙwarya, a zuba ruwa kamar da ake jiƙa garin kwaki, buta ce tashi a yi, sai a ɗauko kanwa a zuba, a gauraya a gauraya a zuba, kowa ya ci. Kowa za a gan shi yadda ka san gwafa haka yake. In kai fara aiki to sai dare ko iyakar gona, sai dare ko iyakar gona. Mutan ƙasar nan har yanzu suna dare wanda suka yi wannan lokacin cin abinci ake dan a rayu, ba ana rayuwa don cin abinci ba. To su haka suka yi, shi sa suka yi musulunci rana. Duk magabatan mu suka iya komai. Shi sa ka ta lokacin ba wani ciwon siga, ba wani hawan jini, ba wani laɓo-laɓo, ka ga mutum ana ta ciwon gwiwa, ana ta wane ne, to da ba lafiya, ba a motsa jiki, ba a cin abinci a tsare. Wani abin ma ba a tambayar likitoci.
Kawai ne mutane daɗi sai su haɗu da kansu har haɗa. In ga mutum ce kai wani kake yi kanka, wani likita ne ya ce da kai nutrition ya ce ka haɗa wannan. Haka bai sani ba, kawai sai ya ɗauka in abu ya ɓaci kuma ya tafi ya zo yana koke-koke a tafi da shi asibiti raɓe-raɓe. Bambancin mu da su kenan. Kuma sannan su suna da imani kuma sun yi yaƙini, sun yi yaƙini, sun ba annabi alaihi mutanen sun yi ƙoƙari mana. Ba yaƙi aka fita ba fa, an fita ne a tare ayari na fatake ba makami. Su raka ba a shirin makamai ba, sai da suka fita wajen gari sai Allah ya ce yaƙi za a yi. Ba wanda ya ce zai dawo, ko ba a ce yadda a dawo gida a ne wani sabon tanadin ba, ba kuma yadda a je a kira waɗansu su taho ba, iyakacin su iya su za su tawadduna anna gaira za ta shaukata ta ƙone lakum, ce da su za ku yaƙi. To da aka fita aka je, daman ana zuwa nan ambariya, annabi sai tsaye da su ya tace, wane koma, wane koma, da yara yara ya ce ba su iya ba, mai da su wanda ya san masu ƙarfi ne, ya ce to da su za a tafi. A nan wa'yansu ƙananan yaran suka dinga kuka. Ko wanda ya ce Rasulullah ka cewa ne tafi na da ɓarage ni ka gani mai tsantsaman jiki na fi shi ƙarfi, in ai ko kaka da shi nake. Annabi alai sai zo ku yin gani, suka yi ɗaga shi dan fa shi da ƙarshe kai ma shiga. Sai ya ce Rasulullah ni kuma gwanin harbi ne, ka ce su tafi ni ka banni. Aka ce ɗauko kibiri aka ɗame ta harba, sai kai ma shige a tafi da kai. To akwai wanda shi yana jirgawa, dan uwa ne ga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Ibn al-Jamuh, yana jirgawa. Yana ce ka koma, sai ce Rasulullah so nake ne shahada in ganna aljanna na jirga, ce kai ma tafi.
Allahu akbar ya Rasulullah.
To shine aka tafi, aka je aka sauka. Sai Annabi alaihi ce ashiru alayya, ku bani shawara. Sai sana Abubakar radiyallahu anhu ya tashi yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani. Annabi sai ce na ji. Shi sake cewa ku bani shawara. Sai na Umar ya tashi radiyallahu anhu yayi jawabi, yayi jawabi. Sai Annabi alaihi ya ce ku bani shawara. To sai suka ya ɗauki hannu su mutan Madina. Sai Sa'ad dan Mu'az radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi da mu kake? Sai ce ku ne ai aka yarjejeniya da ni da ku zan dawo garinku, za ku kare ni kamar da kuke kare matanku da 'ya'yanku da dukiyar ku muddin ina cikin garinku. To kuma nan za a waje ne, babu yarjejeniya, yarjejeniya ba a yi ta anan ba. An kuka ce ba ku san zancen ba, ba ku yi laifi ba. To a nan ne shi Sa'ad dan Mu'az radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi amanna bika wa saddaqnaka fi kulli ma ji'ta bihi. Mun ba da gaskiya da kai, mun gaskata ka da duk abin da ka zo da shi, ga rawukanmu ga dukiyarmu, ko zama shi ita wa dama shi ita, ka ɗeba abin da ke so ka bar abin da kake so. Kuma la naqulu laka ma qala banu isra'ila li Musa, naqulu laka izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ta yadda Ubangiji ku tafi, za mu yaƙi tare da ku, ba za mu gaya maka abin da banu isra'ila sai ga Annabi Musa ba alaihi salam. Sai ce mu suburun indal harbi sudukun indal liqa. Kana sai shi kenan magana ta ga tunda ba larabi bugi ƙirji ya faɗi wannan kalmar, ba bala'in duniya da zai sa ya canja. Suburun indal harb sudukun indal liqa. In za a yi aran gama ko dawa muka tsaya ba gudu ba jada kowaye shi. Sai ce siru ala barkatillah, shalai muku albarka. Ya san al'ummarsa, rundunarsa kanta a haɗe yake, sai ya tunkare su. Ranar Talata aka tafi aka isa, Laraba, Alhamis aka sauka. Ya aje sojojin alayhi salatu wasallam. Sai Ababu ibn al-Munziri da jalanu ya ce ya Rasulullahi, a wahayun amal harb wal makida, inda ka aje sojoji wahayi ne Allah ya maka koko dabarar yaki? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce ba wahayi ba ne, dabarar yaki ce, tana ba da shawara a canja gurin nan, ba strategic place ba ne, ba guri ne na strategy ba, in aka zo za mu samu matsala a gurin yaƙin, a tashi a yi gaba. Ya ce ga inda za mu je mu tsaya, ga wara ƙoramu na ruwa ko kudumai na ruwa mu sa su a gefenmu mu kare sauran, kuma mu sa duwatsu mu cike ruwa. In suka zo Sun san da ruwa a gurin, za su zo sun shanye ruwansu, suna zuwa za su tarabba ruwa a gurin. Mu kuma muna da ruwa mun kare shi, ba wanda zai shiga gurin. Ya ce to haka za a annabi sai ya yarda, sai aka tashi aka je aka ciccike wa'annan ramummukan na ruwa, aka gyara wanda ake so, aka mayar baya, aka je aka tsaya. To sai Ubangiji ya shirya musu wani abu a daren, dukkanin su mafiya sai suka yi bacci, sai suka yi mafarki wanda sai an yi wanka. Wannan banda Allah ba wanda zai shirya wannan. Wani tsari ne, strategy ne na yaƙi, amma ba zai wuce sai Allah. Duk suka yi mafarki kuma ba ruwa. To suna tashi sai kurin Allah ya saki ruwan sama, sai ƙasa ta dandaɓe, suka ɗebi ruwa suka sha, suka yi wanka, sai suka waye gari baƙin cikin da ya dame su ya fita, ba abin da yake gaban su sai yaƙin kawai. Haka Allah ya musu. To shikenan da lokaci mutan Maka suka zo, annabi sha ta daga ya yi addu'a, ya nuna Ubangiji subhanahu wataala ga fa abin da ya faru, inna haula'i urat faksuhum innahum jiya fa'adihim innahum hufat fahamilhum. Amma to ba tufafi, ba abinci, ba takalma, Allah duka yi musu. Sai ce wannan kuma Qurayshawa wanda sun fito kwansu da kwarkwatarsu don su bice hasken Allah. To shine sai yi sujada alayhi salam. To sai ya ta addu'a, yana ta addu'a har sai da mayafinsa ya yanke ya faɗi. Suna Abubakar radiyallahu ya sa an masa rumfa, ya ce to mu za mu zauna kusa da kai, sauran kuma su je a yi arangama, mu kuma muna kare ka. To shine suka yi wannan, aka shirya annabi alaihi wannan gurin shine ya zauna, sai na Abubakar yana tare da shi yana wannan addu'ar har sai da mayafinsa ya yanke daga kafaɗar sai faɗi. Suna Abubakar ya ɗauka ya mayar masa alaihi salam, ya ce ka faka manashe da tuka billahi, wannan mage da kake wa Allah ta isa. Annabi sai bai saurare shi ba, saboda a lokacin yana kallon wandara shine Allah. In ya so sai ya kau da kai a yi musu kaca-kaca, wanda zai tambaye shi Allah dan me kai haka? In ya canja abin kowa ma na baya bai samu abin ba, shi ba wani abu a gurin Allah. To sai da kai dinga masa magiya, yana cewa wa'annan su nake da su, idan wa'annan suka halaka la tu'badu ala wajhil ardi, za a sake bauta maka wa doron kasa. To ana wannan su ko mutan Maka sun yi Qurayshawa sun tumbatsa, ana ta alfahari. To su sai Allah ya ba su bukar gindi. Yace ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan, ya ce fasbutu, ku hada da abokan gaba ku tsaya, ba gudu ba ja da ba, bukar gindi ta ɗaya. Sannan sai ce su wazkurullaha kasira, ku ambaci Allah da yawa, ku yi ta ambatan Allah, ku yi ta zikiri. Sannan wa adi'u Allah wa rasulahu, ku ba Allah da manzansa, kar a samu wanda ya saba wa Allah da ma'aiki. Shi zaka can aka fita gurin yaƙi, in mutum sun kai 60,000, in aka yi rashin sa'a mutum ɗaya ya sallar asuba ba rana ta huɗu sai karya su. Ai ba a saba wa Allah, kowa tsayawa zai yi. In za a yi yaƙi ba da makami da yawa ake nasara ba, da da'a bin Allah. In aka samu wanda suka fito ba sabon Allah, ragargaza a musu. Shari'ullah wa rasulahu. Sai ce la tanaza'u wa tafshalu wa tazhabu rihukum, kar ku da ku yi ja'in ja, wannan ya ce nan za a yi, wani ce kako sura bakin ku ya zama ɗaya, kanku a haɗe. Sannan sai ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku haƙuri, Allah tare masu haƙuri. Sannan la takunu kallazina kharaju min diyarihim badiran wa ri'a'an nas, kar ku zama wanda suka fito dan alfahari da ya nuna wa mutane sun isa. Ku fito da tawaru'u, da tawaru'u annabi alaihi sai fito, ko a tawaru'u ya dora mutane na ba abin da zai iya yin wani abu ba wanda zai banda Allah. To shine a lokacin yayi sai Iblis ya zo ya shiga ta barade, ya ce da mutanen Makka, ni wani barde ne daga wani gari na taho, inni jarun lakum, zan zo in ba ku gudunmawa ku tsaya.
To lamma tara alfi'atani na kasa ala aqibai, da aka yi arba wa'annan suka tsaya, sai Jibril ya taho da mala'iku duk akan cicciro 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 na doki, akan suka taho gaba ɗaya. Ya saka abu kamar falmara, ya saka wata hula mai gashi mai irin bezan nan, ya taho, mala'iku suka bai, sai Iblis ya gan shi, sai ce ba zan iya ba. So da ya riga ya haɗa kutun gwila, ya haɗa sharri, tun da Jibrilu ya sauka ba za a canja ba. Ya san ya kai mutan Maka ya baro, har abada sun halaka, sai janye. Ka'ab ibn Malik ya ce muna kallon inda mala'iku suka dinga fitowa da idan. Shikenan aka fito. To shine yaƙin da aka yi mai ban mamaki. A raya ta mutane wanda yake shine shugaban ayaran shine Muhammadu Rasulullah sallama, sannan mala'iku kuma Jibrilu. Kaga ziko watin inda zil arshi makin muda'in sama amin, muda'in fi sama shine Jibrilu, muda'in fil ardi shine Muhammadu Rasulullah sallama, su suka haɗu. Sannan a raya ta muhajiruna Abubakar Siddiq radiyallahu shi ke riƙe da ita. Rayar ansar Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu shi ke riƙe da ita. Ba taba ganin irin wannan ba. To shine suka zo aka yi wannan abun, suka samu suka karya su, suka rugurwaza su, suka kama na kama, suka tarwatsa za su tarwatsa. Bayan an gama za su dawo gida, ca suke ayibuna ta'ibuna abiduna da rabbina hamiduna sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ba wanda ya danganta wa kansa wani abu, ca Allah ne yi, kuma tuba suke. Ayibuna ta'ibuna, mun da muna masu tuba, abiduna muna masu bauta ga Ubangiji, li rabbina hamiduna muna godiya gare shi. Allah ya cika alkawarinsa, ya taimaki bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya karya masa abokan gaba shi kadai. Zaka suka shigo garin Madina ridwanullahi alaihim. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tarfa mana albarkarsu, Allah ya sake maimaita wa musulunci irin abin da yi masa a wannan ranar na daga darajarsa da kuma addu'ar da Annabi alaihi salam yi wa musulunci tun daga ran nan yake samun ci gaba har zuwa yau. Duk abin da aka kulla masa aka gama, in an yi nisa kaga kamar addinin ya tafi, sai ga bul duk sai ruguza wannan abin. Wani ma waɗanda suka yi illar su za su da zama manyan barade na musulunci. To haka suka ake. To wannan shine, Allah ya samu dace. Wannan irin rana ce, sai dai kawai sabanin rana ɗaya. Yau Alhamis ita ce 17, su kuma wancan lokacin ran Juma'a ne 17 ɗin, rana ɗaya ta aka sami bambanci. Allah maimaita mana, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya tarfa mana albarka sunan alaihi, Allah ya tarfa mana albarka sunan alaihi. Allah ka saka musu da alheri, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka saka musu da alheri. Alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.